Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi za a kalli takaitattun labaran Matashiya TV. Sunana Yahaya Balafage. A yau muna Talata, 18 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka da ize Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Janairu shekara ta 2024. Ga takaitattun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta nisanta kanta daga batun da ake cewa sai da aka yi yarjejeniya kafin kotu ta baiwa Injiniya Abba Kabir Yusuf nasara a kotun. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Sunusi Bature, ne ya bayyana haka. Rundunar sojan Najeriya ta bayyana cewa ta yi nasarar kuɓutar da mutane 35 da aka yi garkuwa da su a jihar Katsina. Shugaban ƙaramar hukumar Batsari ne ya bayyana haka tare da cewa wannan nasarar ta samu ne bayan addu'o'i da al'ummar yankin suke yi, kuma za su gaba yi wa sojojin bayanan sirri. Gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, ya bayyana cewa ƙasa Najeriya sai an samu doka da oda kafin ta samu tsaro. Zulum ya bayyana haka lokacin tunawa da Sir Ahmadu Bello karo na 10 a jihar Borno da aka gudanar. Bayan ficewar ƙasashen Nijar da Burkina Faso, Mali, ƙungiyar ECOWAS, masana na bayyana cewa za a samu durƙushewar kasuwanci na wanda ke da alaƙa da ƙasashen. Hakan ya fito ne bayan ƙasashen da suka bayyana ficewarsu daga ECOWAS bayan sun shafe shekaru 50 a ciki. Wasu masu garkuwa sun yi garkuwa da wasu ma'aurata guda biyu, ango da amarya, a ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. Kamar yadda hukumar 'yan sandan jihar ta bayyana, ta ce 'yan bindigar sun shiga garin ne a daren Litinin tare da sace kayayyakin abinci masu tarin yawa da kuma mashina. Hukumar gudanar da wasanni ta Afirka CAF ta bayyana cewa za ta yi wa ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen gwajin ƙwaya. Kamar yadda hukumar ta bayyana, ta ce ta ga yadda ɗan wasan yake zirga-zirga a filin wasa, shi yasa za ta yi ɗan wasan gwajin ƙwaya a wasan da suka fafata da ƙasar Kamaru. Duka duka a nan takaitattun labaran ya zo ƙarshe. Mai don wacce ta sada da ku, Amina Tahir Kuwa ya harba labarin nake cewa mu kasance lafiya.